Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wani irin sautin bugu ƙirjin Hajiya yayi, sannan a lokaci ɗaya ta yi suman zaune bayan gumin da ya jiƙa mata goshi. Bakinta a buɗe, idanunta a kansa har ya shige ɗakinsa ba tare ta iya furta ko kalma ɗaya ba, don ta kasa motsawa, ballantana ta samu zarafin cewa wani abu ko don ta rage nauyin da ya danne mata zuciya. Minal kam hannu ta ɗora a ka cikin tsananin tashin hankalin da ya so zauce ta. Wata kalar ƙara ta fasa tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin ta ne ya farfaɗo da Hajiyar daga suman zaunen da ta yi. Sai da sauke nan nauyar ajiyar zuciya sannan ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, ki kwantar da hankalinki, babu inda zaki je sai kin gama idda. Dukkan abin da kike buƙata ki sanar da ni a waya. Tana ƙare maganar ta miƙe tsaye, kanta yana sarawa, jiri yana kwasar ta, ta fice daga falon. Da sassarfa ta sauka a ƙasa zuwa harabar gidan. Tana ganin komai dishi-dishi. Da kafa ta fara tattaki bayan ta bar gidan ba tare ta san tana tafiyar ba. Sai daga baya hankalinta ya dawo jikinta, ta kira direban ta suka haɗu a hanya ya ɗauke ta. Kasancewar Inna Ade ta yi gida bayan ta gama rarrashin Hajiyar akan ta bi komai a hankali gudun abin ya ƙara rincaɓewa. Minal kam tsabar firgici ya yi mata rumfa. Bayan fitar Hajiyar ta zabura cikin sassarfa ta bi bayansa zuwa ɗakin nasa. Gumi yana feso mata akan fuska da jikinta gaba ɗaya. Ta ce, ka ƙarasa sauran igiya biyun, ina so na san babu wata sauran alaƙa ta rage tsakanina da kai. Ta ƙare maganar riƙe da ƙugu tana kallon sa ƙur da ido ko ƙiftawa babu. A cikin wani mugun yanayin da take jin zuciyarta tana fitar da hayaƙin wutar da ƙyar ya rage ta kama da wuta. Jamal Kanzil bai ce mata ba har ta gaji da tsayuwa ta maimaita maganar bai kula ta ba. Ballantana ya dakatar da haɗa kayan da yake yi a cikin jakarsa ta matafiya. Tsabar sauri cusa kayan kawai ya dinga yi, fuskarsa a cure har ya gama zuba dukkan abin da yake so ya zuge zip. Cikin zafin nama ya fusgi jakar yayi gaba, ta bi bayansa cikin wani irin yanayi mara misaltuwa, ganin abin da yake ƙoƙarin aikatawa, don zuciyarta ta tabbatar mata kwabarta ta gama yin ruwa da gaske, baya buƙatar ta a rayuwarsa. Yana ƙoƙarin ficewa ta sha gabansa cikin dakiya, duk da kukan da take faman dannewa yana ƙoƙarin kubuce mata. Ba za ka je ko ina ba sai ka tsinke sauran igiyoyin gaba ɗaya. Wata muguwar hankaɗar da ya yi mata ya sa babu shiri ta zube a ƙasa tare da fashewa da wani mugun kuka tana faɗin wayyo Allah na. Babu shiri ya ja birki ya tsaya tare da hanzarin rintse idanuwansa cikin sauri saboda ƙarar sautinta ya shiga kunnensa kuma ya ratsa masa zuciya ta dinga bugawa da ƙarfi, amma hakan bai saka shi juyawa ba ko kuma ya fasa abin da ya niyya. Gudu gudu sauri sauri ya isa harabar gidan, ya warga jakarsa a mota ya bata ki. Cikin zafin nama ya fice a guje tamkar zai tashi sama. Tsawon lokaci Minal tana kuka kafin ta haƙura dan kanta, ta miƙe tana shashsheka ta zumbuɗa uban hijabi ta fice bakin gate. Mai gadi bai hana ta ba kamar yadda ya saba saboda fahimtar akwai abin da yake faruwa a cikin gidan tun daga zuwan Hajiya gidan har zuwa fitarta da ficewar mai gidan har zuwa ta fitar. Kuma tuna gargaɗin da Jamal ya yi masa akan haramta masa shiga sabgar gidan yasa ya dinga kallon komai da ido, baya shiga ballantana ya sake yin wani laifin. Dan yanayin Minal ya tabbatar masa tana cikin tashin hankali. Hakan yasa bayan fitarta ya jima a ƙofar gidan yana kallon titin da ta miƙe cike da tausayawa zuwa lokacin da ta ɓace wa ganansa. Jamal kam gudu yake yi yana dukan stiyarin a lokacin da ya kira wayar sau biyar bata ɗaga ba. Yana huci tare da goge gumin goshinsa ya isa Jogana yayi fakin a ƙofar gidansa Amina a daidai lokacin da ake kiran sallar magariba a masallatai. Mutane suna ta alwala yayin da wasu ke ta ƙoƙarin zuwa masallaci. Tun kafin ya fito daga cikin motar, baban Amina ya riga shi fitowa daga cikin gidan yana sauri, wanda alamu ya nuna a zahiri shi ma masallaci zai je. Duba da yadda yake gyara hannun rigarsa da ruwan alwalar da ya gama jikewa. Ashe ka dawo, gani kuma zan je masallaci. Baban Amina yayi maganar fuskarsa babu yabo babu fallasa. Jamal cikin wata kalar murya da damuwa ta gama raunatawa ya ce, "Eh na dawo baba, Nur na zo ɗauka. Insha Allahu gobe zan kai ta gidansa har ƙasar Nijar." Dan jin baba yayi cikin wani yanayi kafin ya kalli ƙofar gidan yana cewa, bari na kawo maka ruwa ka yi sallah saboda ita ma sallar take yi. Idan muka dawo akwai abin da nake so mu tattauna kafin ku tafi. To babu damuwa. Maganar Jamal kenan saboda ba zai iya yin jayayya da shi ba, duk da a ƙasan zuciyarsa bai so yin ko minti biyu cikin garin Jogana ba saboda baya son labarin sakin da yi wa Amina ya kawo musu tun kafin ya bar gidan.
Dan nauyi da kunyar baban Amina yake ji a ransa. Ko babu surukutar Amina, akwai tanur da yake yi masa kallon mutum mai daraja a idansa. Ba dan ya so ba, haka ya alwalar jiki a sanye ya bi baban Amina masallacin da ke kusa da gidan. Bayan an gama sallar ne suka dawo gidan, suna tafe kowa shiru, sannan kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Umarni ya bashi akan ya shiga cikin gidan, ba dan ya so ba haka ya bi shi da guntuwar sallama har zuwa bakin ɗakin inda tabarma take shimfiɗe. Nur tana kai da carbi a hannunta bayan ta haɗa tagumi tana share hawaye jefi-jefi. Tsabar fargaba da tashin hankali take ciki kala-kala, ji take yi tamkar ta yi tsuntsuwa ta dira a Nijar, ko da za ta rage nauyin damuwar da ke ƙoƙarin dawo mata sabuwa. Kuma ba dan baba ya saka ta yi masa alƙawarin zama har ya je masallaci ya dawo ba, babu abin da zai hana ta tserewa saboda gudun abubuwan da take hangen faruwar su ya wanzu. Ƙirjinta ne ya buga tun daga jin sallamar Jamal har zuwa hango shi da ta yi a bayan baban Amina yana ƙoƙarin isa kan tabarma da take kai. Cikin hanzari ta ja gefen bango ta makure kanta a ƙasa saboda ba ta son haɗa idanu da su gaba ɗaya. Ƙaraso ka zauna, baba ya baiwa Jamal umarnin zama, ganinsa a tsaye yana kallon Nur, ya kasa gaba ya kasa baya. Cikin sanyin jiki ya jawo kafafuwansa ya zauna nesa da ita, kasancewar tabarma ce babba. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin baba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na ji kana zancen mayar da Nur gida. Ya aka yi ka sauya wannan ra'ayin? Ba zan iya ɓoye maka komai ba baba, amma wajibi ne a gare ni na mayar da ita gida a aura mata wanda take so, dan na gama fahimtar ba ta so na. Rashin son da yasa Hajiyata ta ji haushi ta hana na auren ta kai tsaye bayan ta bani zaɓin ko ita ko Nur, na zaɓi ɗaya a cikin su, saboda Amina ta haɗa ni da ita. Ko yaushe ni take ganin laifi, kuma komai na yi sai ta ce ban yi daidai ba. To yanzu na zaɓi rayuwa ni ni kaɗai ba tare da kowa ba." Sautin kukan Nur ya saka shi yin shiru yana kallon ta kafin baban Amina ya numfasa cikin wata kalar murya ya ce, "Kada ka shanye tunaninka, yana da kyau a matsayinka na namiji ka dinga aiki da hankali kafin ka aiwatar da komai, saboda mahaifiya ba abar wasa ba ce. Kada zuciya ta ɗebe ka ka aikata abin da Allah zai yi fushi da kai a sanadin bijire mata." Sai da ya ɗan tsahirta bayan shirin sakwanni da ya ratsa bayan dire maganarsa ya sake cewa, "Ban hana ka mayar da Aisha gida ba, amma ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa marainiya ce kuma amana ce a hannunmu gaba ɗaya. Sannan ka yi imani akan wani baya auren matar da ba tasa ba. Duk tsanani idan matarka ce babu mai hana ka aurenta idan lokacin ya buga. Don haka ka daina garaje kuma ka nemo hanyar sasanta kanka da Hajiya cikin sauƙi har ta amince." Shigowar innanmu cikin gidan ya sa baban yin shiru, kowa ya mayar da hankalinsa a kanta. Don tun kafin ta ƙaraso ta fara maganganun da ke nuna a shirye take da yin komai idan aka shiga gonar Amina. Tsam Jamal ya miƙe tare da baiwa Nur umarni ta tashi su je. Baban ma ya miƙe fuskarsa a cire yana jaddada masa Nur amana ce a wurinsu. Jamal bai ce komai ba, yayi gaba ba tare da ya kalli innarmu ba, ballantana ya gaishe ta. Nur ta ƙi motsawa daga inda take saboda ta gama kaiwa makura akan halin da take ciki, saboda zantukan Jamal sun taɓa ta, sannan yunkurin kai ta gida ya saka ta jin wani faɗuwar gaban, duk da a ranta tana buƙatar hakan ko don wanke kanta daga laifin da za ta aikata idan aka tabbatar ba ta nan. Sai da baban ya yi magana sannan ta miƙe cikin sanyin jiki ta bayan su, yayin da zantukan innarmu suka raka ta da cewa, "Sumi sumi da ita bakar munafuka, wallahi sai na nuna miki ke karamar yar duniya ce, banda zalunci kin gama kulla abu daga baya ki dawo kwancewa saboda mugunta, to dole ne ki bar Amina da mijinta, don ko za ki mutu ba zai taɓa auren ki ba." Babu wanda ya bi ta kanta har suka fita ƙofar gidan. Nur ta durƙushe a gaban baban tana wani irin kuka har muryarta tana sarƙewa. Baban Amina ya dafa kanta yana faɗin, "Ki haƙuri Aisha, Allah zai zamo gatanki a duk inda kike." Ya ƙare maganar tare ɗaga ta sama ya ja hannunta zuwa bakin motar. Jamal ya yi hanzarin buɗe mata gaban motar amma ta ƙi shiga kamar yadda ya so, ta buɗe baya ta faɗa. Tana ci gaba da rera kukanta. Ƙuri da ido Jamal ya yi mata tsawon sakwanni kafin ya zagaya ya zauna cikin sauri fuskarsa a cure. Yana ƙoƙarin tayar da motar a daidaita sahu ya kunno kai a cikin layin. Sai da ya ja gefe motar Jamal ta wuce sannan ya isa ƙofar gidan ya tsaya. Kan Amina a doke tana ajiyar zuciya wata bayan wata. Kamar an bata umarni ta ɗago kanta, ƙirjinta ne ya shiga bugawa babu ƙaƙƙautawa. Ganin motar Jamal tana fita daga cikin layinsu. Mamaki falranta ta fito cikin adaidaita sahun tana ƙoƙarin shigewa gidan cikin sassarfa saboda zuciyarta cike take fal da son sanin abin da ya kawo shi gidansu bayan ya gama tozarta rayuwarta. "Malama, baki sallame ni ba fa," mai adaidaita sahun yayi magana. Sai a lokacin ne Amina ta tuna babu kofi cika a hannunta. Hasali ma ko jakar hannu bata ɗauko ba, ballantana jakar kayanta. Gidan ta shige ko waigensa bata yi ba. Haushin hakan ya sake ɗaga murya yana faɗin, "Malama, idan kin shiga ki aiko min da kuɗin, sauri nake yi." Yayi maganar ba tare da ya kashe a daidaita sahun ba. Tsabar saurin a biya shi ya ƙara gaba. Babu sallama Amina ta faɗa gidan, kai tsaye ta shige ɗakin innarmu ganin bata tsakiyar gidan. Zumbur innarmu ta yi cike da kaɗuwa tana ƙoƙarin Ɓoye abin da ke hannunta. Fahimtar Amina ce ta shigo ba babansu da ta yi tsammani ba, hakan yasa ta sauke ajiyar zuciya dafe da ƙirjinta da ke bugawa ta ce, "Ke ko me ya kawo ki gidan nan a wannan lokacin? Kin wani shigo babu sallama, haka kawai kin bani tsoro." Zama Amina ta yi bakin gadon, duk da tana jin sautin odar da mai adaidaita sahun yake zubawa, alamun ita yake jira. Ta rushe da wani kuka saboda ta rage nauyin da take ji a ƙirjinta. "Ke dakata, dakata don Allah, shin kin zo ne don ki tara min jama'a ko kin zo ne don ki ƙara min wata damuwar akan wadda nake ciki?" Bata jira amsar ta ba, idan ta azara ta ci gaba da cewa, "Sawunki a likkafa, ki tashi ki koma gidan mijinki tun kafin babanku ya dawo gidan nan ya tarar da ke. Muddin na yi sanadin mutuwar aurenki to a bakin aure na. Uwa uba ni kaina ba zan so a ce aurenki ya mutu ba har sai kin haifa masa ɗa ko ɗiya a gidansa, ko dan na ga ƙarshen iskanci da rashin mutuncin da ake ƙoƙarin yi mana daga ni har ke." Sallamar da suka jiyo a ƙofar gida ne ta sa innar mu yin shiru tare da ficewa daga ɗakin cikin sauri ta isa ƙofar gidan tana gyara zaman kallabin da ta ɗaura wanda ya faɗi ƙasa garin dukawa saka takalmi, tsabar firgici da fargabar da take ciki a lokaci ɗaya. "Kuɗi na za a bani, sauri nake yi, akwai inda zan je, tun ɗazu nake jira. Idan ka sa haƙuri tare da ita ma za ku koma, don ita ma ba zama ta zo yi ba." Innar mu ta yi maganar cikin sanyin jiki tare da juyawa gefe, jikinta yana rawa, ta cusa hannu cikin aljihun bujanta ta ciro kuɗi tana haɗa kansu ba tare da tsayawa tantance nawa ba ne ta miƙa masa. Kansa a sama, hannunsa aljihun, ya gama yin fushi ya fusata ya ce, "Gaskiya ni sauri nake yi, a dai biya ni na wuce kawai, ba zan iya komawa da ita ba." Karab idanuwansa suka hango masa 2,500 500 bayan 200 da ₦100 da yake hange. Babu shiri ya sauya fuska daga fushi zuwa murmushi, ya karɓe kuɗin tare da yin gaba yana cewa, "Ki ce ta fito na sauke ta, jira na ake yi." Innar mu ta koma ciki, shi kuma ya shige a daidaita sahun, zuciyarsa cike da jin daɗin haɗuwa da irin innar mu, saboda ya gama fahimtar a ruɗe take kuma bata tantance adadin abin da ta miƙa masa ba. Shi ma baki alaikum ya soke kuɗin aljihu, cikin rawar jiki ya dinga faɗin, "Ta fito fa, kada ta ɓata min lokaci." Hakan yasa tun kafin innar mu ta isa bakin ƙofar ta shiga kwala wa Amina kira tana faɗin, "Fito fito, ke kaɗai kawai ake jira, kin ji? Ya ce sauri yake yi." Turus innar mu ta yi ganin Amina kwance akan gado ta juya baya tana rera wani kalar kuka wanda ya sa innar mu isa bakin gadon cikin sassarfa tana faɗin, "Ko kukan jini kike yi, wallahi sai kin koma gidan mijinki ko za ki mutu." Karewar kuka da ruwan hawaye. "Za ki tashi ki je ya sauke ki cikin mutunci ko sai na haɗa miki da duka za ki fahimci da gaske nake yi." Takaicin Amina ya ƙara yawa saboda furucin da innar mu ta yi akan sharaɗin da babansu ya gindaya mata akan mutuwar auren nata. Shine ya ƙara lalata mata kuzarin bayyana rashin mutuncin da Jamal ya shuka mata. A ranta ta kitsa ba za ta bayyana mata sakin ba, gudun ita ma babansu ya aiwatar da abin da ya shirya a kanta, duk da babu hannunta a cikin sakin, ballantana dalilin da ya kawo shi. Amma ba za ta so fallasuwar sakin ba, gudun abin da ba ta fata ya kasance tsakanin iyayenta. Hakan yasa ta sako daga kan gadon salin alin da shashshekar kukanta tana ajiyar zuciya ta ce, "Don Allah ki bar ni na zauna ko iya kwana 2 ne a gidan nan innar mu. Zuciyata wani irin zafi take min, zan iya mutuwa idan na koma gidansu a wannan lokacin." Yanayin yadda ta yi maganar muryarta yana sarƙewa dafe da ƙirji, ba ƙaramin karya zuciyar innar mu ta yi ba, amma hakan bai hana ta riƙo hannunta cikin zallar tausayi ba ta ce, "Ki yi haƙuri Amina, komai da kike gani muƙaddari ne daga Allah. Yanzu haka daga wurin Malam Shazaki na fito, kuma ya tabbatar min aure tsakanin mijinki da Aisha babu shi har abada, kuma ke da mijinki mutu ka raba takalmin kaza, mutuwa ce za ta raba ku. Yanzu haka kin ga abubuwan da ya bani, ya ce idan kika yi komai a yanda yake, uwarsa ma sai kin so ya kula ta, ballantana Aisha, wanda idan banda tsoron Allah a dare ɗaya zan sa a kawar da ita kowa ya huta." Innar mu Amina ta yi maganar cikin wata murya saboda kirjinta da ke dakan lugudan uku uku akan furucinta na ƙarshe. Tana ƙoƙarin sake yin magana innar mu ta damƙa mata layu da magungunan da ta ɗaure a cikin leda tana faɗin, "Yi sauri ki tafi, gobe idan na samu dama zan zo da kaina na nuna miki dukkan yadda zaki yi amfani da su kamar yadda malamin ya faɗa min. Don haka ki kwantar da hankalinki kin ji, Aisha bata isa ta sanya mu ji kunya ba." Amina ta fice daga ɗakin, jiri yana kwasarta, ta fice daga gidan innar mu tana rarrashinta, da kanta ta shigar da ita a daidaita sahun duk da ƙwallar da take sharewa tare da shishsheka, saboda sun tarar har ya kunna a daidaita sahun da niyyar tafiyarsa dan ya gama kitsawa ransa cinye kuɗin duka a matsayin ladar zaman jiran da ya yi tsawon lokaci. Har a daidaita sahun ta fice daga layin ta hau kan titi, innar mu bata bar kallon su ba, zuciyarta cike da tunanin hanyoyin da za ta bi Amina ta zauna lafiya a gidan jama'a, sannan ta yi mulki irin wanda babu macen da za ta kai ta, ballantana a ce ta fi ta wurinsa, ta yanda ba zai ji maganar kowa ba sai ita, kuma ba zai ga kowace mace a cikin idonsa ba idan ba Amina ba. Amina kan sautin kukanta ne ya karu a daidai lokacin da ta ga an kama hanyar mayar da ita gidan Jamal, saboda tuna sakin wulakancin.
Da ya yi mata bayan kishin Nur da ke cin ranta. Dan a duk wani motsin da ta yi sai ta hango su rungume da juna suna faɗa wa juna kalaman soyayya. Idanuwanta a rantse suka isa ƙofar gidan tana ajiyar zuciyar kuka kala-kala. Kafafuwanta suna harhaɗewa ta isa bakin ƙofar gidan ta kwankwasa, sai ta kwashi minti 5 zuwa 6 tana bugawa kafin baba mai gadi ya buɗe mata. Bayan ya leƙa ta ƙaramar ƙofa ya hango ta tsaye tana ajiyar zuciya da zuƙar majinar kuka. Ranke daɗe, sanda dawowa. Yayi maganar cikin wata murya saboda har ransa ya ji tausayin ganin yanayinta da halin da take ciki. Hannu kawai ta ɗaga masa ta yi gaba, jiri yana ɗibar ta don kafafuwanta sun gama yin sanyi. Da ƙyar ta ja su zuwa sama kamar ta kifa. Ikon Allah ne ya kai ta lafiya. Idanuwanta a rufe ta faɗa kujera tare da fashewa da wani sabon kuka cikin shashshekar murya saboda tuno Jamal da sakin da ya yi mata a gaban hajiyarsa babu shayin komai. Sannan da tafiyar da ya yi ba tare da ya tausaya wa halin da za ta shiga ba idan ya guje ta. Ko dai Zulaiha ce ta raba ni da shi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan a zuciya bayan ta tsahirta da rera kukan da take yi, duk da hawaye bai bar idanuwanta ba har lokacin. Idan ma ita ce, ribar me za ta ci idan ta raba ku? Wani yanki na zuciyarta ya bata amsa kai tsaye. Hakan ya sa ta yi tagumi kafin ta cire kai ta hango bakan ledar da innar mu ta haɗo ta da ita. Cikin sanyin jiki ta jawo ledar ta buɗe, ƙirjinta yana bugawa saboda ganin layoyin da ke ciki sun tuno mata ɗaya daga cikin nasihohin da babansu yake yi musu ita da ƙannenta a koda yaushe. Ko da wasa, kada ku bar zuciya ta ingiza ku aikata shirka wai saboda matsin rayuwa ko wani sauyin yanayi, don babu abin da yake tabbatacce face gaskiya da ikon Allah. Don haka ku dogara ga Ubangiji, yana sane da dukkan halin da muke ciki, ba zai taɓa bare mu walakanta ba. Maganar baban ta saka ta jin wani sanyi a gefen zuciyarta bayan dakiyar da ta zo mata tamkar an yi mata allurar nutsuwa saboda tuno lokacin da ya yi maganar da dalilin da ya jawo nasihar. Kasancewar kasuwa ta ja masa baya a wani lokaci, abinci ma da ƙyar suke samun na jefawa a bakin salati, sai innar mu ta yi wankau da surfe sannan suke kacancana abin da ya samu. Babansu kuma idan ya samu a waje ya ci, idan bai samu ba sai dai yayi kwanansa da yunwa, don ko ya tarar da abinci a gidan baya ci, a cewarsa shi bai ba su ba kuma ba zai yi ya cinye musu ba. Wannan halin matsin da suka shiga ya sa innar mu ta bashi shawarar ya tafi gurin malamai su duba masa matsalarsa, kada a ce wani ne ya saka masa hannu bai sani ba. Ganin ɗan abin da yake samu ya tsaya gaba ɗaya sai wahala suke sha. Kallo ya bi ta da shi tsawon sakwanni kamar ba zai yi magana ba, sai can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, duk wanda bai dogara akan Allah ne mai yi kuma shi ke hanawa ba, ya ji haushin rayuwarsa. Ai da na je gun wani boka ko malam, gara na dukufa faɗa wa Allah damuwata, dan ba gata suka fi ni gare shi ba, sannan babu shamakin da ya raba tsakanina da shi, ko da yaushe yana tare da ni kuma ya fi kowa sanin halin da nake ciki. Inar mu ta katse shi cikin fusata riƙe da tagumi tana ƙura masa kallo da taɓaryar take daka a hannunta ta ce, "O Allah, na jawo kaina abin magana daga shawara. Kai kenan kullum idan aka nuna maka hanya sai ka nuna kafi kowa sanin Allah. So sai ka zauna ai, ni dai na san manyan malaman da suka shahara a duniya ma ana yi musu asiri ya kama su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma an yi masa asiri ya kama shi. Ni ma ban ce ba zai kama ni ba, amma dai ba zan je wurin kowa ba da sunan neman taimako. Dan Allah ya yi min wannan jarrabawar." Bayan ya amsa mata shi ma cikin faɗa yana kwala wa Amina kira tare da sauran yaran cikin ɗaga murya, saboda tunaninsa ya tafi tsoron kada innar mu ta cusa ma yaransa irin wannan ra'ayin nata. A nan ne yayi musu nasihohi waɗanda bai bari sun tashi ba har sai da ya tabbatar suna kan koyarwar da yake yi musu, ba irin wadda innar mu take bi da su ba. Ya Allah, furcin Amina kenan bayan ta gama nazarin shuɗaɗɗun abubuwa da kalolin rikici da diramomin da ake yi a gidansu. Tabbas ba zan bari imani na ya lalace a sanadin wannan matsalar ba, gara kowanne irin mataki da wanda innar mu take son nabi. Daga haka ta mayar da layoyin ta kulle ledar tare da kulle zuciyarta akan biye wa sabgar innar mu, amma ta kitsa wa zuciyarta sai ta nuna wa Nur ita ba kowa bace a wurin Jamal face abokiya, dan ba za ta taba zama matar aurensa ba sai dai a yi mutuwar kasko kowa ya rasa. Kai tsaye ta jawo waya ta kira Gwaggo Salame, kira ɗaya a na biyu ta ɗaga suka gaisa babu yabo babu fallasa. Kafin Aminar ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gwaggo, kina da labarin ya sake ni? Na ji a bakin hajiyarsa ta kira ni ta ce dan Allah na ba babanku haƙuri, kuma ta nemi alfarmar ki zauna a gidan har ki kammala idda. A bisa hakan ne ma na ga dacewar zaman ki a gidan da barin maganar a tsakaninmu, wataƙila kafin ki gama iddar mijinki ya dawo hankalinsa sai ku sasanta kanku." Shiru Amina ta yi na sakwanni kafin ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, "Dan Allah ko babanmu kada ki bari ya sani Gwaggo. Haba haba dai, ai ban da niyyar buɗe zancen ga kowa, shi yasa a inda na ji maganar nan a nan na barta, ke ma saboda kin nemo ni ne yasa na nuna miki na sani. Allah dai ya shiga lamarin ya kawo sasancin ku kusa kafin lokacin. Sai kin yi haƙuri, ki kalli komai a matsayin ba komai ba, da sannu za ki Ki ga ribar biyayyar da kike yi. Allah ya miki albarka. Amin goggo. Da haka suka kai ƙarshen maganar suka faɗa hirar innarmu, inda Aminar take roƙon ta yi wa baba magana su rage zaman doya da manjan da suke yi ko da yaushe. Saboda tunda ta yi wayo ta fahimci babu jituwa tsakanin babansu da innarmu, kuma abin yana damunta sosai, sannan tana jin takaicin 'yar tsamar da suke yi. Sun jima suna tattaunawa kafin su yi sallama a lokacin da katin wayar ya fara sanarwa ya kusa karewa. Shi kam Jamal tafiya kawai yake yi akan titi cike da ƙarfin hali da jarumta irin ta maza, amma a ransa da gaban jikinsa gaba ɗaya yayi rauni. Dan kukan da Nur ke yi wiwi ba ƙaramin cusa masa wata sabuwar damuwa yayi ba. A ransa yana jin kamar yayi fakin har sai ta gama kukan sannan ya ci gaba da tafiyar. Dan bakinsa yayi nauyin da ba zai iya rarrashin ta ba, ballantana ya bata haƙuri. Sannan ya ƙi bin umarnin zuciyarsa da ke nuna masa ya sauka gefen titi saboda abin da yake ji ana yi masa a cikin kansa, har sai da kukan ya kai matakin da kwakwalwarsa ta fara juyawa. Ganinsa ya yi rauni, sannan ya yi magana cikin wata ƙaƙƙarfar murya ya buga mata tsawa tare da toshe kunnuwa da hannuwansa biyu a lokacin yana cewa, "Ki daina, bana buƙatar kukan nan, ya isa haka." Idanuwansa a rufe yana jujjuya kai alamun baya cikin nutsuwarsa. Hakan ya ƙara dagula mata lissafi. Cikin matsanancin tsoro da firgici ta sake yin wani ihun da ya saka shi dawowa cikin hayyacinsa babu shiri. Saboda abin da ta faɗa iya ƙarfinta a lokacin ta fahimci sabon tashin hankalin da yake ƙoƙarin afka su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, za ka yi kisa. Ta ƙare maganar tana zara idanu saboda motar ta ƙwace masa kuma tana hangen aika-aikar da yake ƙoƙarin aikatawa. Dan saura ƙirs ya taushe mutanen da ya ture daga kan mashin. Cikin azama ya ja mugun barki. Ikon Allah ya tsayar da motar ta tsaya cak tana wani irin ƙugi. Nan take mutane suka janye mashin ɗin cikin sauri bayan waɗanda ya ture sun yi hanzarin tashi an ja su gefen titi, sannan aka shiga dudduba inda suka kurje a jikinsu tare da son tabbatar da babu abin da ya same su bayan kurjewar da suka yi. Nan take zage-zage ya fara tashi a bakunan waɗanda Jamal ya tunzura, ganin ya so ya yi kisa amma kuma ya ki fitowa daga cikin motar, ballantana ya ce a yi haƙuri, yayin da wasu ke tunanin ko dai shi ma ya samu matsala shi yasa bai fito ba. A cikin motar kuwa birkin da ya ja ya saka shi buga goshinsa saman stiyari. Ita ma da take bayansa babu shiri ta rukunkume kujerar direban da yake kai tana salati, idan ta rufe tsabar ya gama kiɗa ma 'yan hanjinta. Mintuna kaɗan bayan tsayuwar motar ta ji yana ƙoƙarin ɓamɓare ta a jikin kujerar, ranta a ɓace ta rufe shi da maganganun da ya kasa ɗauke kallonsa daga kanta. Tsabar mamakin da take bashi da tunanin ita ce koko wata ce aka sauya masa, saboda ta yi yunƙurin buɗe motar ta fita da niyyar baiwa mutane haƙuri. Sai tunanin sa ya tafi akan cewa fushi ne ta yi kuma tafiyar ta za ta yi ta bar shi saboda ganin yanayin fuskar ta, don haka yayi hanzarin sakawa ƙofofin lock. Fuskar sa haɗe yana aika mata harara tamkar bai taɓa yin dariya ba. Haushin hakan yasa ta shiga yarfa masa maganganu cike da gayya don kawai shi ma ya ji haushi ya bar ta fice, ko kuma zantukan su sa ya shiga taitayinsa gudun ya jawo musu wata matsala kafin su isa inda za su je garin zafin kansa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.